Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Miƙewa na yi daga inda nake zaune, na nufi ɗaki, ban yi musu magana ba, na wuce zuwa uwar ɗaki. Sai da na cire kayan jikina na canja wasu, kafin na fito falon. Adam ne ya ce, "Babbar yaya, kin yi magana da shi kuwa?" Na gyaɗa kai kafin na zauna a kan kujera ina mai cewa, "Mun yi magana, amma ya ce ba zai samu damar zuwa ba." Sai ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Tunda dai haka ne, ina ganin idan Allah ya kai mu gobe zan tafi." Na jinjina kai ban ce komai ba, sai kawai na buɗe wata ƙofa da za ta sada da duniyar tunani. Tunani nake yi, yaya zan yi da Adam idan ya ce gobe zai tafi? Ba ni da ko taro bare kuma sisi. Idan ko na bari ya tafi ban yi masa koda kuɗin motar komawa ba, san ban kyauta masa ba. Ganin dai babu wata mafita a karanta wasikar jakin da nake yi, don dole na miƙe na ce da su zan je na kwanta. Idan kun ji yunwa, abinci na kicin. Na shige ɗaki na kwanta a kan gado, wanda ko a nan ɗin ma tunani nake yi, har ban san lokacin da bacci ya awon gaba da ni ba. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ina barcin ba, amma dai na san na sha barci, wanda su kuma ba su yi yunƙurin tashi na daga barcin ba. Tunanin da na kwanta da shi, da shi na tashi wannan karan ma, amma da na janyo wayata na duba, sai na tarar da kira da wasu baƙin lambobi. Kuɗin kiran ma bani da shi, amma sai na yi musu flashin kafin na bar wajen kira ya shigo wayata. Wata mata ce, ina ɗaga kiran ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah malama, ki taimaka min, wallahi ‘yata ce babu lafiya." Shiru na yi ina nazari kafin na iya faɗin me yake damunta. Nan ta shiga zana min abubuwan da suke damun yarinyar. Na gyaɗa kai na ce, "Ki bata wayar, ko za ta iya yi min magana." Sai ta miƙa wa yarinyar waya. Sosai muka yi hira, na fahimci damuwarta da kuma matsalar shafa aljanun da take fama da su. Hakan na saka ta bawa uwar waya, na yi mata bayanin irin maganin da za a yi mata. Nan uwar ta ce, "Malama, yanzu zan ba da aiko kuɗin." Muka yi sallama, na yi murmushi ina faɗin, "Allah kai ne gatan bawa. Gashi cikin ɗan lokaci kaɗan ka kawo min maganin damuwar da nake ciki." Sai na miƙe na fito zuwa falo, inda na tarar da Jannat, na ce, "Ina Adam kuwa?" "Ya tafi unguwa, kina barci." Sai ya ce idan kin tashi na sanar da ke. Na gyaɗa kai na fice zuwa banɗaki na yi wanka na ɗauro alwala. Na koma ɗaki na gabatar da sallah. Ina gamawa na jawo wayata, inda na ga saƙon kamfanin Nita akan an aiko min da kuɗi. Na fito na sanya hijabi na, na tarar da Jannat na ce, "Ki taso ki rufe ƙofar gida. Kar ki kuskura ki fita daga cikin gidan nan. Zan je na siyo kayan miya na dawo." Ta gyaɗa kai ta biyo ni don rufe gidan kamar yadda na faɗa mata. Bayan na dawo gida na samu na shiga aikin girkin abinci. Bayan na gama na zuba muka ci har Jannat ta yi bacci. Adam ya ce, "Babbar yaya, don Allah ki sanar da ni abin da yake damunki. Don Allah kin ji? Kin ga babu Jannat kuma ni ba yaro ba ne. Ina fahimtar halin da kike ciki. Ki sanar da ni damuwarki." Ya faɗa tare da marairaice murya. Na girgiza kaina na ce, "Babu abin da yake damuna a dandan." Sai ya yi murmushi wanda kana ganin sa ka san na yaƙe ni. Ganin kamar bai ji daɗin abin da na yi masa ba, ya saka na fara bashi labarin. Duk da dai na ɓoye masa kashi 80 cikin damuwata. Sai ya gyaɗa kai ya ce, "Allah zai yi miki magani babbar yaya. Amma dai damuwar ba wani abin so ba ne. Kawai ki dage da addu'a." Na yi murmushi na ce, "Za a yi insha Allah. Kuma ku taya ni da addu'a." Ya yi murmushi, na shiga ɗaki na kwanta bayan na gama azkar ɗina na kwanciya bacci. Washe gari muka yi sallama da Ado, na ɗauki jaka 5 na bashi na ce, "Ga wannan kayi kuɗin mota, ka yi haƙuri babu yawa." Ya karɓa ya yi godiya, suka yi sallama da Jannat. Na yi masa rakiya zuwa ƙofar gida. Na nufi gidan matar da na yi aron kuɗi a wajenta na kai mata, kamar dai zan yi aron baki wajen godiya. Haka na zo na duƙufa da aikin matar da Allah ya aiko min domin na yi sanadiyar samun lafiyar ‘yarta, ita kuwa ta yi sanadiyar rufin asirina. Haka sallah ta zo aka yi shagali aka gama, ban ga mijina ba bare kuma na saka ran zan samu wani abu daga gare shi. Da yake yaro ba shi da wuyar sabo, tuni Jannat ta zama 'yar gari don har ta yi ƙawaye a Islamiyya. Wannan dalilin ya saka na ɗauki ɗan kuɗin da ke gare ni na yi mata ɗinkin sallah, na kuma siya mata hijabin zuwa sallar Idi. Haka dai muka yi sallar da tunda na zo duniya Allah bai sa na taɓa yin irin wannan sallar ba cikin ƙunci, takaici da rashin walwala, sai dai duk a banza. Wanda nake yi domin shi bai ma san wace wainar ake toyawa ba. Ita ko Rakiya lokacin da saƙon zuwa gidan Rashida don yin sallah ya same ta, sosai ta ji haushin Khalil.
Amma dai da ta yi tunanin wannan ɗin ma wata dama ce a gare ta don ganin ta samu shiga wajen Rashida. Tana kuma so ta san sirrinta ta hanyar da za ta samu lagonta har ta kai ga Khalil ɗin ya sake ta. Shi ne babban burinta. Da wannan ƙudurin ta fara haɗa kayan da za ta tafi da su, domin a cewar Khalil ɗin nata ne ita kaɗai. Ta riga da ta gama tsara yadda Zulfa za ta bar gidan Khalil ɗin da an gama sallar nan, yanzu kuma za ta nemi hanyar tafiyar Rashida ne, daga ita kuma sai Sakina, domin ta saka wa ranta ita kaɗai ce za ta rayu da Khalil a matsayin matar aure. Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa, abokinsa ne ya tafi da ita. Bayan ya shigo garin Maraɗi ya kira ta, kai ka cewar take kan hanya. Haka ta rufe gidan ta fito. Bayan sun ƙaraso gidan bas ɗin da ke garin Yamai, sai ta kira Khalil tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, mun iso." Sai cewa yayi, "Ina kan hanya ne." Haka ta nemi wuri ta zauna, duk gajiya ta gama cin ruhinta. Can sai gashi ya ƙaraso, ya ɗauke ta sai gidan Rashida. Tana shiga gidan da sallama, ita ma Rashidar da yake ba baya bace wajen iya kisa da kisisina, sai kawai ta washe haƙora tana faɗin, "Lale maraba da mutanen Maraɗi." Ita ma marmashin yaƙin ta yi kamar wadda aka yi wa dole, tana mai cewa, "Ga mu fa, Allah ya yi mana isowa." Sai a lokacin ne Rashida ta ce, "Abban Aliyu, barka da zuwa." Ya amsa mata kafin ya shige cikin ɗaki. Ganin ya shige cikin ɗaki, sai cewa Rakiya ta yi, "O, na bar baƙuwa a tsaye, sannu kin ji, zauna mana." Tana wani iya yin ita dole an zo gidanta. Zama ta yi tana bin ɗakin da kallo, ita kuwa mai gidan bata bi ta kanta ba, sai kawai ta ce, "Bari a kawo miki ruwa, na san kin kwaso kishi." Kamar kuwa kin sani sosai ma, musamman wannan garin naku mai zafi. Shine abin da Rakiya ta faɗa, ita kuwa Rashida ta shige kicin don kawo mata ruwa. Bayan ta kawo ta ajiye ruwan, ta shige ɗaki cikin wajen Khalil. Sun ɗauki lokaci mai tsayi kafin suka fito ita da shi. Sai wani washe baki take yi ta ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, mun ƙyale ke kaɗai ko?" Ita kuwa kamar wata ta Allah sai cewa ta yi, "Ayya, babu komai ai." Shi kuwa gogon sai ya yi murmushi ya ce, "Kun ga, na tafi, mu kwana lafiya." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gidan. Rashida ta ce, "Ƙanwata, bari na haɗa miki ruwan wanka. Dan ni dai a ƙanwa nake ɗaukar ki, ba wai kishiya ba, dan ba ni aka yi wa ba." Wani daɗi ne ya lulluɓe Rakiya, ta rufe idanu tana mai buɗewa a kan Rashida, tana ƙara faɗaɗa murmushin kan fuskarta. Don har ta gama sakawa ranta, karanta ya kama kura. Bayan ta gama wanka ta fito falo, Rashida tana zaune akan kujera tana latsa wayarta, ta yi murmushi ta ce, "Har kin gama wankan kenan?" Ta gyaɗa kai tana zama kusa da Rashida kafin ta ce, "Wai ni kam ashe dama ba gida ɗaya kuke ba da uwar gida?" Taɓe baki Rashida ta yi tana mai cewa, "Uwar gida kuma, wa zai iya zama da wannan ballagazar?" Sai kawai Rakiya ta fashe da dariya tana faɗin, "Ai kam dai a hotunan matan nasa da na gani babu wata ta kirki, ke ce ma mai shiga rai." Wannan magana da Rakiya ta faɗa a kan su Zulfa ita ta ƙara saka Rashida ta sakankance da cewar babu shakka Rakiya abokiyar cin mushe ce. Sai kawai ta ce, "Ashe dai ke ma kin fahimci haka. An taɓa yin mutum babu wani test, shi kan bai ma san abin da yake aura ba." Fashewa suka yi da dariya a tare har da wani tafa hannu, kai ka ce wasu tsofaffin ƙawaye ne. "Na fagaji, bari na je na kwanta," cewar Rakiya. Miƙewa tsaye Rashida ta yi tana mai cewa, "Sai da hira ta ɗauki daɗi zaki ce zaki kwanta?" Dan murmushin gefen baki ta yi tana mai faɗin, "Yaushe muka gutsura da har za a tauna? Ba fa tafiya zan yi ba, za mu samu lokacin taka duk wadda ta yi kuskuren shiga gonarmu, a ciki kuwa har da shi mai gidan." Jin haka daga bakin Rakiya ya saka Rashida samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sai cewa ta yi, "Mu je to, sai ki kwanta tare da yaranki." Suka nufi ɗakin yaran inda aka sauke ƙatuwar katifa aka yi wa Rakiya shimfiɗa. Kai ka ce a gidanta take, har da gidan sauro Rashida ta ɗaura mata. Ta yi mata sai da safe ta juya don tafiya ɗakinta. Tana fita Rakiya ta yi kwafa tana mai cewa, "Haukan banza. Dama kishiya abin yarda ce, zan yi amfani da ke ne kawai ki zame min makami. Daga baya kuma sai na san yadda zan yi da ke da wannan gayyar 'ya'yan naki, don babu 'yar wahalar matar da za ta fita daga gidan nan ta bar ni da rairan sakarkarin 'ya'yanta." Tana gama faɗin haka ta rufe idonta, babu salati bare kuma zikiri, barci ya kwashe ta a wajen. Washe gari kuwa, kamar yadda suka gama tsarawa, ita da Rashida sun kwashi lokaci mai tsayi suna tattauna hanyoyin da za su bi don ganin sun fitar da Sakina da kuma Zulfa daga gidan. Haka suka gama shirin su suka hau suka zauna, duk kuwa da cewa kowace daga cikinsu da nata mugun nufin a makale a cikin zuciyarta. A haka har suka yi aikin sallah suka gama cikin farin ciki da wasa da dariya, kai ka ce ba kishiyoyi ba. Hakan ya sa Khalil shiga farin ciki mara misaltuwa, musamman da ya shigo ya tarar da su sai hira suke yi abinsu.
Sakina kuwa ganin dai har ana ya gobe sallah amma shiru babu alamar wata Zulfa da Khalil ya ce za ta zo gidan, sai kawai ta watsar da lamarin ta shiga uzurin gabanta. Sai da dare da ya shigo gidan ta ce, "Ni kam Abban Ali, ba ka ce Zulfa za ta zo gidan nan mu yi aikin sallah tare ba?" Bai ce komai ba sai ɗaga kai da yayi. Ta ce, "Amma kuma gashi shiru har yanzu, to ko dai tana hanya ne?" Sai lokacin da ya ga damar buɗe baki ya ce, "Ba za ta zo ba ne." Da mamaki ta ce, "To me yasa?" Ɗage kafaɗa yayi yana mai cewa, "Ba kina da lambar ta ba? Sai ki kira ta ki ji dalilin da ya saka ba za ta zo ba." Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan cike da jin haushin abin da Zulfa ta yi masa, don a ganin sa tsabar rainin wayo da rashin bashi girman sa ne. Bata ce komai ba ta shiga uzurin gabanta. Washe gari ranar sallah, bayan an dawo daga sallar Idi, ta zuba wa yaran abincin sallah. Sun ci wanda ta girka har da wanda aka aiko mata daga gidan yayarta. Tana nan zaune sai ga Khalil ya shigo, ta yi murmushi ta ce, "Abban Ali, barka da sallah, Allah ya maimaita mana, a yi mana gafara da zaman tare." Shiru yayi bai ce da ita komai ba, sai ta kuma faɗin, "Haba don Allah Abban Khalil, ranar sallar ma?" Sai a lokacin ne ya ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Ita kuwa baiwar Allah bata ce da shi komai ba, ta shige cikin ɗaki har sai da ya kwala mata kira sannan ta fito ta zuba masa idanu. "Ina abinci na?" Wani banzan kallo ta watsa masa kafin ta ce, "Sai ka neme shi a inda ka ajiye shi, tunda dai kai baka iya abin arziki ba." Daga haka ta juya don komawa ɗaki. Har ta kai bakin ƙofar ɗakin ta tsaya tana mai cewa, "Idan ka ga dama ka yanka ragon, idan kuma a haka za a kalle shi sai a zuba masa na mujiya." Daga nan ta shige ɗakinta kai ka ce ba ranar sallah ba, ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyarta. Sai da ya gama yangarsa kafin ya kira Ali, suka fita suka yanka ragon suka yi fiɗa. Yana cikin aikin kiran Rashida ya kusa guda 10 da ya shigo wayarsa, sai bayan ya gama aiki Ali ya shiga ɗaki ya sanar da Sakina, ita kuwa ta fito ta fara gyaran hanji, sa Ali suna taya ta. Bayan ya gama wanka ne ya ɗauko wayar tasa ya ga kiran da Rashida ta yi masa har da na Zulfa guda biyu. Kiran Rashidar ya mayar tare da tsayawa a tsakiyar gida. Yana zuba wa Sakina da ke aiki idanu, sai bayan ta ɗago ta ce, "Sai a yi ta kiran mutum ba zai ɗauka ba." Banza ya yi da ita, ganin ita ma dai ba za ta yi masa magana ba ya saka ya ce, "Menene?" Daga dara ta ce, "Shi ragon shine zai yanka kansa." Sai lokacin ne ma ya tuna da su sai cewa ya yi, "Ina zuwa," ya faɗa yana mai kashe kiran. Ita kuwa bayan ta kira shi bai ɗaga ba, sai kawai ta yi wa maƙwabciyarta magana, aka haɗa da nasa ragunan aka yanka musu. Aka yi musu fiɗa, aka sako musu shi cikin gida. Ko da ya isa gidan ya tarar da su suna aiki suna hira. Wannan farin cikin ganin nasu a tare ne kamar babu wani takun saƙa ya saka shi barin masifar da ya yi niyyar yi wa Rashida akan yankan sallar, bayan kuma ashe har an yanka musu. Ita kuwa Sakina ganin ya fita bai ce da ita komai ba. Hakan bai dame ta ba, can sai ga sallamar Salamatu. Amsawa ta yi bayan yarinyar ta shigo gidan tana faɗin, "Mama, barkanmu da sallah, sai fatan Allah ya maimaita mana." Ido ta zuba wa kwanon da Salamatu ta shigo da shi kafin ta ce, "Amin amin, kun yi sallah lafiya? Ya sa yadda?" Ta zauna tana ajiye kwanon ta ce, "Lafiya ƙalau, tana gaishe ki. Ga ma tuwon sallar ta ce a kawo su Ali." Sakina ta karɓa ta ce, "Ina amsawa. Ai da na ɗauka ba za ki zo ba, ni kaɗai za ki bari da aikin nan." Girgiza kai ta yi tana mai cewa, "A'a, ai ba zan ki zuwa ba. Kawai dai a Idi ne muka ɓata lokaci." Tana gama faɗin haka ta kai kwanon da ta shigo da shi kicin. Ta ɗauko wata roba ta zuba ruwa ta kawo gaban Sakina ta ajiye tana mai cewa, "Yanzu za a hura wutar ko kuwa?" Haka dai suka ci gaba da aikin su suna taɓa hira jefi-jefi. Sai dai duk inda Salamatu ta yi, Sakina tana binta da kallo domin bata yarda da ita ba. Ji take yi kamar dai yarinyar nan bata da lafiya don duk ta canza, ga wata rama da ta yi. Sai dai ita sam bata kawo ranta cewar yarinyar tana ɗauke da juna biyu ba ne. A ɓangaren Sarakiya, duk wasa da dariyan da ta yi da Rashida ta ciki na ciki ne, amma sun ba wa juna shawara wadda idan dai suka bi ta to tabbas ta riga da ta yi amanna da cewa daga Zulfa har Sakina babu wanda zai kai labari, dole ne su bar gidan Khalil, amma ba a nan gizo yake sakar ba. Ta riga da ta fahimci cewa fitar da Rashida daga gidan zai iya zama babban ƙalubale a gare ta, sai dai kuma ta riga da ta saka wa ranta cewa ko za ta yi yawo tsirara ne sai ta bar mata Khalil ita kaɗai. A cikin haka ta shirya ta koma gidanta Maraɗi, suka yi bankwana da Rashida kamar babu wani munafurcin da suka ƙulla, sai dai kuma Allah ne kaɗai ya san karatun kurma. Tana shiga garin Maraɗi ta kira mamanta a waya suka gaisa kafin ta ce, "Yaya mai ɗin, ya ‘yar uwar taki?" Ta amsa da lafiya ƙalau mama, ya gajiyar aikin sallah. Nan dai suka ɗan taɓa hira har mama take sanar da ita ga kuɗin adashinta an kawo.
Da murna Rashida ta ce, "Wallahi dama ina buƙatar kuɗi, mama, don Allah a ba wani ya aiko min da su." Suka yi sallama, bata ko ajiye wayar ba. Ta kira ƙanwarta suka sha hira kafin ta ce, "Ina ga dai a cikin wannan satin zan yi aikin da na samu akan waccan matar." Sai cewa ta yi, "Ai na gama kin ɓata lokaci, amma tun da dai aka ɗauki wannan lokacin baki yi ba, kawai ina ga ki yi haƙuri har mu je wajensa sai mu ji abin da zai faɗa. Idan ya amince sai ki dawo gida a daren ranar maki, idan kuma da wata matsalar sai ya baki wata shawara ko wani maganin." Wani ihun murna Rakiya ta yi tana mai cewa, "Inda kike burge ni kenan. Ke kam akwai hangen nesa da dogon nazari. Ki sanar da wannan mijin naki, idan ya so sai mu tafi a cikin wannan satin." Ta amsa da, "To, babu damuwa. Idan na saka rana sai na sanar da ke." Nan suka yi sallama ta ajiye wayar tana saƙa yadda za ta yi da Zulfa. Domin kaf a cikin matan Khalil ɗin babu wadda ta tsana kamar ita Zulfa ɗin. Domin tun farko ita ce wacce ta ɓata mata shirin da ta yi a kansa, don a lokacin da suke sheƙe ayarsu ta ɗana masa tarko wanda da ya faɗa tuntuni wani zancen ake yi ba wannan ba, don tuni ta gama da shi da matansa, amma sai Zulfa ta shiga cikin rayuwarsa ta wargaza dukkan wani sihiri da ta yi masa, wanda wannan ne ya saka komai ya lalace har aka yi aurensa da Zulfa. Tana kan yin wani sabon shirin ne, domin a cikin jirkinta aurensu, duk da dai lokaci ne bai yi ba, ta taka rawar gani don ganin ta lalata auren, sai dai kuma abin ya ci tara. Ni ko haka muka yi sallah babu komai a gidan, ɗan kuɗin aiki na da shi muke cin abinci. Ana yi gobe sallah na kira Khalil don sanar da shi ba mu da abinci, babu komai a gidan, kamar dai yadda ya riga da ya sani. Sai dai kuma abin mamaki sai cewa yayi, "Sai ki san yadda za ki yi tunda dai kin isa da kanki. Na ce miki a yi abu kin ce ba za ki yi ba, kuma ki riƙa tsammanin wani abin zai fito daga gare ni." Daga wannan ya kashe wayar. Haka na yi masa voice note na ce, "Don Allah don Annabi my babe, ka yi haƙuri, ni san ba da niyyar ɓata maka rai. Kar fa ka manta na kasance mai son saka ka farin ciki a kullum. Wannan kuma halin ɗan adam ne don shi ajizi ne, a kullum cikin yin kuskure yake. Na tuba my babe. Hakan ba zai sake faruwa ba, ka ji angona?" Shiru yayi kamar wanda take yin magana da dutse. Bayan ya gama sauraron voice note ɗin nawa ya share, bai koyi min reply ba. Duk da wannan abin da ya faru, bayan mun dawo daga sallar Idi ni da Jannat, na zuba mata abincin da aka kawo min daga makwabta, sai na shiga ɗaki na kwanta akan gado. Na kira wayarsa sau biyu tana ringing amma ba ɗaga ba. Sai na saka a raina ko yana aiki ne, sai dai kuma har dare yayi aka gama sallar isha'i babu kira daga gare shi. Bare saƙon da zai nuna alamar ya ga kiran da na yi masa. Haushin da ya kama ni ban san lokacin da na fashe da kuka ba, sai da na yi mai isata kafin na share hawayena ina mai cewa, "Ya Allah, ka yi min maganin abin da ya fi ƙarfina, dukkan abin da ya fi ƙarfina ni na san bai fi ƙarfinka ba ya Allah." Haka na daɗe a wajen har da sauran hawayena, kai ka ce wata ƙaramar yarinya ce, har bacci ya awon gaba da ni. Bayan sallah da kwana 2 ne Sakina ta kira ni tana mai yi min barka da sallah. Na ji daɗi da kulawarta a gare ni, don har yanzu wanda nake zaune da shi bai neme ni ba, ko da na kira shi ma ba zai ɗaga ba. Haka har dai na yi gajen haƙuri na ce, "Abban Alifa yana gida Rashida, lafiya ƙalau yake." Dan dama an ce ita ke ɓoyuwa. Da mamaki na ce, "Yaushe rabonku da shi ne kam, ko ya yi tafiya ne?" Ta amsa da, "Tafiya kuma bayan ya rasa aikinsa? Ina ne kuma kike tsammanin zai je?" Da mamaki na ce, "Rasa aikinsa kuma?" Dan ni ban yi tsammanin sun san da zancen ba, sai cewa nai, "Shi ne ya faɗa miki?" Sai cewa ta yi, "Ni kan bai sanar da ni ba, na ji yana waya ne, don kamar ma dai matsala ce suka samu da ogan nasa na Yamai. Kuma su ba su ce sun kore shi ba, sannan ba su kira shi ya je ya ɗauki mota ba." Mamaki nake yi sosai da jin wannan maganar, domin na yi mamakin abin da ta faɗi. Yanzu ne nake sanin dalilin fushin da ya yi da ni, don a tunaninsa na riga da na san da zancen. Na yi masa kamar ban sani ba, sai dai kuma ko yanzu da na ji zancen na ci alwashin ba zai ji daga gare ni ba, tunda dai bai shirya saka ni a cikin lamarinsa ba, sai ya je ya yi maganin abin shi shi kaɗai, tunda ni ɗin ma ba wani abu zan yi masa ba, sai abin da Allah ya yi a cikin lamarin. Haka muka yi sallama da ita, ina ta mamakin hali irin na Khalil. Rashida ganin Khalil ya yi shirin barin gidan sai cewa ta yi, "Yau kuma sai kwanan gidan Sakina ko?" Ta faɗa da shaƙiyanci don ta riga da ta san ko da ya je gidan Sakinan babu abin da zai iya samu, yadda ya je haka zai dawo. Amma ga mamakinta sai cewa ya yi, "Tafiya zan yi." Sai ta saki shewa tana faɗin, "Kaga Khalil mijin mata huɗu." Bai ko tanka mata ba ya fito daga gidan ya nufi gidan bas inda wani abokinsa ke lodi zai kama masa aiki ya je masa a matsayin driver na biyu. Tana ganin ya bar gidan ta.
Ciro wayarta ta kira Rakiya, tana ɗaga kiran ta ce, "Kai jama'a, ƙanwata, ki ce min yau amarya kike." Dariya Rakiya ta yi ta ce, "Abin har da zolaya, ki ce min dai yau oga a gidanki yake." Sai ta yi saurin cewa, "Ni kuma ai yana hanya, ce min fa yayi tafiya zai yi." Da mamaki Rakiya ta ce, "To idan kuwa haka ne gaskiya bai kira ni ba. Ko dai sai zuwa anjima zai kira." Sai kawai Rashida ta yi saurin cewa, "Ko kuma Zindar zai je ba gidan waccan jarababbiyar matar tasa." Ita kam Rakiya sai lokacin ne ta ga yiwuwar maganar Rashida, sai cewa ta yi, "Zai aika, ai shi ɗin ma jarababbe ne. Tsabar bala'i, duk matan ƙasar nan sai ka je har Najeriya kafin ka yi aure. Zancen ya ƙare tunda ai har ta fi shekara a gidan, yanzu kam sai dai a yi batun ta fice daga gidan," cewar Rashida tana fashewa da dariya. Rakiya ta ce, "Ai na yi alƙawarin bata isa ta fita daga gidan da ƙafarta ba sai an taimaka mata." Wata irin shewa Rashida ta yi ta ce, "Ai shi yasa nake ƙara son ki. Dan na san idan kika faɗa sai kin cika." Sai ita ma Rakiya ta fashe da dariya ta ce, "Kawai ki bar komai a hannuna. Ni kaɗai na san gadar zaren da na shirya mata, kuma za ki ji labari." Daga haka suka yi sallama. Rashida tana mai kashe wayar tana jin daɗi a ranta kamar dai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki, domin ta riga da ta miƙa yadda ga Rakiya. Ta san sarai ko ba daɗe ko ba jima sai alƙawarin da ta ɗauka ya cika. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.